Shirin Hantsi, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tattauna tare da Munir Sani Fura Girke, ɗan jarida mai bin kwakwafi musamman kan abin da suka danganci al'amuran tsaro, wanda kuma mun fara musamman daga jihar Zamfara kafin mu faɗaɗa bayanan namu kan abubuwan da suka danganci raguwar jihohi, musamman arewacin ƙasar nan, duba da halin da ake ciki na abin da ya danganci harkokin tsaro, wanda kuma daga ƙarshe za mu kalli musamman matsaya ko yanayin da gwamnonin arewacin ƙasar nan suka yi taro domin kawo ƙarshen wannan takaddama abin da ya danganci harkokin tsaro, da kuma shi kansa musamman rabuwar kan wasu daga cikin gwamnoni. Wasu suna ganin ga hanyar da ya dace, wasu kuma suna ganin ga hanyar da ya dace. To kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, musamman muna kallon musabbabin abin da ya danganci masomin ita kanta wannan rikice-rikice wanda suke da jibi da harkokin tsaro, wanda ka fara lissafo mana abin da ya danganci rashin ilimi, rashin musamman abubuwan more rayuwa, da kuma kabilanci, da kuma yanayi na tunziri musamman na ɓangaren harkokin siyasa. Mu kalle su ɗaya bayan ɗaya, duk da yake batun namu yana da faɗi ga kuma yanayi na lokaci, mu kalle su.
To sai ka ce yaushe aka fara wannan rigimar ta jihar Zamfara? Ana samun matsaloli dama tsakanin makiyaya da manoma, tsakanin harshe da haƙori Kuma zo mu zauna, zo mu saba.
ana saba.
An saba wannan, duk abin da aka yi za a zo a zauna. To amma abin da ya ja wannan din, a cikin watan Agustan shekara ta 2011 a Cilin, gari ne a kasuwar Cilin da ke yankin Ɗan Sadau, ƙaramar hukumar Maru, da kwai wani Bafulatani da ake kiran shi da Alhaji Ishe. A motar shi wasu mutane da suka zo suka yi zargin shanun shi sun shiga gona, da suka shiga gona sun yi ɓanna. To gurin kasan matasa in suka jagoranci abubuwa ba bincike ba komi, suka je suka ƙona wannan mutum a ciki, suka kashe shi, suka ƙona shi a cikin motar shi. Wannan shi ne ɗan ban fitinar da muke ɗanɗana kuɗa ta yanzu. Dama Allah subhanahu wata'ala ya ce, bismillahir rahmanir rahim, taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina idan ta zo ba iya waɗanda suka tsangwaro ta ba ne ba za ta shafa, kowa sai ta shafe shi.
Da gaske.
To da aka yi wannan ɗin, to da kwai wani baharin daji wanda sunan shi ya yi fice sosai, sai ya kira taron 'ya'yan Fulani a wannan lokacin a cikin Agusta, tun da kaga ana ruwa ne ko ciyawa, Fulanin da ke kudu sun dawo arewa wanda suke tafiya. Sai ya kira taro, sai suka zauna suka fitar da matsaya a matsayin shi na jagora da zai jagoranci wannan ɗaukar fansa da kuma kai hare-hare. Sai ya ba da sharaɗi ma duk wani Bafulatani da ke wannan yankin, ko dai ka ba da ɗanka ya shiga cikin wannan ƙungiyar, ko kuma ka ba da kuɗi da za a aiki a sai makamai da kayan aiki, ko kuma su sace shanunka.
Waɗannan su ne sharaɗin.
Su ne sharaɗin. To tsoron kasan ɗan uwanmu yadda ake yi, wasu suka ba da 'ya'yan, wasu suka kuma ba, wasu kuma suka ƙi. To daga nan ne aka fara kai har yau wasu ya haɗa daba guda uku. Shi a matsayin shi na baharin daji sai ya zauna a nan yankin Ɗan Sadau. Sai aka buɗe wata daba a Zirmi a ƙarƙashin Alhaji Kundu. Sannan aka kuma buɗe wata abin nan daba a Aja wanda Alhaji Tike yake wakiltar ta. Kaji daba guda uku.
Guda uku, an samu rabo ƙauna.
A'a, da suna Ai an raba ne.
Da suna ƙarƙashin shi, na
Ɗaya tana gabas, ɗaya tana tsakiya, ɗaya kuma a yamma.
A yamma, na fahimta.
To daga nan kafin ka ce ko ina abubuwa sai suka fara kamari. Sai suka kai tunda an yi a wancan da aka kashe wannan, an yi hatsaniya, aka kashe wajen mutum 10. To a ranar 1 ga watan Oktoba shekara ta 2011 sai suka zo suka kawo hari a garin Lingyaɗo a dai ƙaramin hukumar Marin, aka kashe mutum 19, aka kuma ƙona, aka raunata mutum 7. To sai ake ganin abun kamar ai rikicin manoma da makiyaya ne, ba za a iya shawo kan shi matsalar. To ana nan ashe a ƙasa a ƙasa, kasan lokacin Libya kuma ta karye, tunda a kafin lokacin ana amfani da makamai ne na gida.
To kuma sai Libya aka samu matsala, faduwar Gaddafi, sai makamai suka balle, wasu suka rinka shiga da makamai. Shekara ta 2012 Mali, har Mali ta rabu biyu wannan rikicin, wasu kuma aka rinka gangarowa da sunan suka rinka shiga, tunda mutane ne masu yawo, kuma ta Sahara kowa ya sani, ta Sahara aka rinka shigo da waɗannan makaman. Tun ana koyewa ya kai dole mu faɗa. To da suka samu wannan makaman, rigima yau za ta ƙare gobe, sai aka fara kai, aka kai hari a garin, cikin garin Ɗan Sadau ɗin a ranar 12 ga watan 5 shekara ta 2012, aka kashe mutum takwas da 'yan sanda guda huɗu. A ranar 30 ga watan Oktoba shi ma shekara ta 2012 aka kuma kai hari makamancin shi a Kabaro, Kabaro suke ce mata ba Kabaro ba, aka kashe mutane da dama har da hakimin gari. To daga nan abu kamar wasa sai ya ci gaba da. To a Ɗan Gulbi shi ma ranar 11 ga wata aka kai hari a Ɗan Gulbi, aka kashe mutum 26, Ɗan Gulbi da sauran ƙauyukan da ke kewaye Aka kashe mutum 26.
kewa da shi.
Daga nan ranar 14 ga watan Disamba a dai wannan shekarar, Magama aka je aka kashe mutane 20. To daga nan abin da ya ci gaba, tun da aka yi wancan watan na Agusta na shekara sai ya zama ana neman nema kamar kyanwa da kuma bera. Su duk inda Fulanin suka fito za su kashe makiyaya ko kuma gari, su kuma duk inda waɗannan da ake kira 'yan sa kai suka je suka gaba Fulatani a kasuwa ko a guri sai su kashe shi. To rigima sai ta rinka ruruwa, suna neman 'yan uwansu su zo su kawo musu ɗauki, ga makamai kuma ana samu a can. Kafin ka ce ko ina Zamfara ta mamaye da wannan, an kashe mutane bila adadin, ko da yake za mu faɗi wani kiyasi da gwamnati ta yi. To harin da ya kuma jan hankalin mutane shine wanda aka kai na ranar 18 ga watan 6 shekara ta 2013 a garin Kizara a ƙaramar hukumar Tsafe, wanda aka kashe mutum 48 da asibahi, aka kashe hadda mai garin da kuma limamin garin da kuma saurin mutane. Sai hankalin duniya ya yi ca a kai. Har a lokacin gwamnatin tarayya ta tura da jami'an tsaro, amma gwamna na lokacin ya ce a'a, a bari, rigima ce ta cikin gida
da za su iya magance ta.
Ai an saba dama ana irin hakan. To wasa ƙarya abu ya ci gaba da yaɗuwa har kullum. Wannan ina saboda ba zai yi in karanta, zan iya kawo duka abubuwan da suka faru, amma manyan abubuwan nake zan kamar yadda ka faɗi.
saboda yanayin lokaci
A cikin watan 4 shekara ta 2014 aka je Yar Galadima, ita ma gari ne a ƙaramin hukumar Marin ne, aka kashe mutum 150 waɗanda aka iya gani kenan a lokacin da 'yan banga sun taru suna taro kan yadda za su. To wannan abubuwan su ne ummul haba'isin matsalolin da aka shiga ciki. To daga nan abubuwa suka rinka ba daɗi, ka ji an kashe can, an ƙona can, an a lokacin ba su da tunanin yin satar mutane, kawai harin ake
Harin ake kaiwa a lokacin daman, kamar yadda muka faɗa, abin canza salo yake.
Canza tsalo yake da aka ana kaiwa a to shikenan aka kai, sai kuma aka fara tattara shanun mutane, tunda daga yan uwansu aka fara ɗiba shanunsu waɗanda ba su ba da 'ya'yansu ba. Sai suka ga to in sun kai hari su rinka kwaso shanu su taho da su. To ana nan kuma shanu da yawa na guraren da aka rinka sacewa sai zama babu, ko kuma wasu sun yi ƙaura sun bar gurin sun tafi da shanun, sai a kama mutum, dole ya siyar da shanun ya kawo kuɗi.
Ya kawo domin fansa.
Kuma shi fikirar tunanin yadda ake sata mutum din ai ta fito daga kudancin Najeriya ne, saboda su Fulani da suke zuwa can gurin, matasan da suka dawo nan gurin, su suka zo da wannan tunanin. Su ne suka zo da wannan tunanin da aka aiwatar. Kafin ka ce ko ina, kamar ka kyasta ma karmami wuta, ko ina Abin ya yaɗu har ya fi ƙarfin a iya cewa ba za a ce ya fi ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati, ai kowa ce ita ta san ita take da jami'an tsaro na sirri da kuma na ɓoye da na fili.
abin ya yaɗu. Gaskiya ne.
To ana nan abubuwa suka ƙici suka ƙi cinyewa, sai gwamnatin wancan lokacin ta ƙirƙira 'yan banga, 'yan sa kai da za su yaƙi da wannan a Fulanin da kuma su Hausawa manoma. Su na Fulanin ana ce musu 'yan banga, 'yan sa kai, su kuma na Fulanin ana kiransu da Lakuruje.
To rigima dai ta ƙici ta ƙici ƙarewa, har dai masu ba da shawara suka ba ma wancan gwamnan shawaran, shine ya kira yake ce aka nemi sulhu, a zo a zauna A yi sulhu, a fahimci juna akan wannan.
Zona.
Aka zauna ranar 3 ga watan 2 shekara ta 2017 a ƙarƙashin tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala. Aka yi sulhu, suka aje makamai. Su ma waɗancan ba za mu kuma zuwa mu kashe ku ba, kuma ba za mu kuma kashe ku ban mu, za mu zo mu ci gaba da cin kasuwanni.
Ba ku taɓa kashe
Aka yi wannan yarjejeniya, aka ba da makamai. To da aka yi wannan, wasu ma daga cikin waɗancan shugabannin sai har aka biya musu aikin hajji.
Aikin haji.
To ana nan tafiya ta yi tafiya, an yi wata 6 ko kaza ba a kashe ba, an zauna lafiya. Sai wasu daga jami'an tsaro sai suka kama waɗancan mutanen da aka yarjejeniyar da su na ɓangaren Fulani. Su kuma waɗannan Fulanin sai suka je suka kamo 'yan sanda. Sai gwamnati ta shiga tsakani ta ce to, suka ce su ba za su saki 'yan sanda ba sai in an saki musu mutane. Aka ce to su saki, za a saki musu. Suka saki waɗannan 'yan sandan, su kuma aka ƙi sakin nasu. To daga nan suka ce wallahi ba za a kuma zama lafiya ba. Ai audio ya ta yawo, aka rinka suna cewa sai Zamfara ta fi Maiduguri zaman lafiya. Ai abu ne a bayyana, ba a ɓoye ba. To ka ji dalilin dawowar rikicin. A har shekara ta 2018 da kwai shi kwamitin da gwamnatin tarayya, ko da yake kafin 12 da 18, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar 13 ga watan 7, Julai kenan, shekara ta 2016 ya ziyarci jihar Zamfara, inda ya ƙaddamar da dakarun sojoji da za su yawo da za su yaƙi da waɗancan miyagun mutanen. Tunda ai ba duka Fulanin ba ne, su ma Fulanin da an zalunce su, an kwashe musu, wasu ne daga tsiraru daga cikin su ke yin wannan abin nan ɗin. To da aka yi wannan, duk da na manta a baya, lokacin farko-farkon satar mutanen da aka fara, ai yana daga cikin farko-farko wanda aka fara sata Sarkin Dankon Bukkuyum, Alhaji Muhammad Usman, a ranar 20 ga watan 3 shekara ta 2015, lokacin an fara canza Canza salo.
Canza salo. Fara garkuwa da mutane.
Gwamnatin tarayya sai ta kafa kwamiti na sulhu ƙarƙashin jagorancin gwamnan Ebonyi, David Umahi. Ya zo Zamfara, an zauna an yi kwamiti. Ya zo a ranar 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2018, inda aka sa shi kakakin majalisa na jihar Zamfara, tsohuwar gwamnati kenan, Alhaji Sunusi Rikiji, wanda shi ne ya ɗauki aka sa ma alhakin tattara bayanan mutanen da aka kashe da shanun da aka sata da kuma guraren da aka ƙona. A bayanin da shi ya yi, shi Alhaji Sunusi Rikiji ya ce an kashe mutum 1,331, an raunata mutane 1,881, an ƙona ko kuma an ƙona gidaje sun fi 10,000, an lalata hekta na gonaki 2,888.
Duk waɗannan alƙalaman ya fitar da
Shanu kuma an sace shanu sun fi 10,000. Shi ya fitar da waɗannan alƙalman. Sannan a lokacin nan da aka zauna da sulhu da su, an samu mutum 3,000 da suka zauna aka yarjejeniya da su, suka bari suka ba da makamansu, aka kai su guri ana canza musu tunani. A wannan jawabin da suka bayanan bayan taro kenan da su suka bayar 25 ga watan Fabrairu, biyu kenan, shekara ta 2018. Shi kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara a ranar 15 ga watan 3, Maris kenan, shekara ta 2013 ya yi fira da Rediyon Faransa sashen Hausa, yake cewa a rana guda ana kashe mutum 240 a Zamfara. Har yake cewa ya sauka daga matsayin shi na shugaban kwame shugaban tsaro na jiha, gwamnatin tarayya ta ɗauki alhakin haka. Shi ya wannan firar tana nan Rediyon Faransa a sashen Hausa. To da waɗannan abubuwan suka ci gaba da ta'azzara, sai ga Katsina ta kama da wuta saboda ta yi iyaka da jihar Zamfara. Ga Sokoto, ga Kebbi, ga kuma Neja, ga ita kanta Kaduna.
Kaduna, tunda duk tana da iyaka.
A wancan lokacin nan a cikin watan 3, kamar ranar 14 ga watan 3 shekara ta 2016, an tattara shanu a nan Gusau sun kai 1,300 da wani abu.
Wanda muna cikin waɗanda muka bi aka je aka yi wasu su zaka ga an sato su ne daga Birnin Gwari, wasu daga Katsina an kawo su daga nan, wasu kuma daga nan ne aka sace su aka shiga da su, saboda ai duk labi ɗaya ne a kan ziri guda biyar ne guda ɗaya shi ake bi ga baki ɗayan shi.
Shi ne kamar burtali.
Shi ne burtali, shi ne ake bi akan waɗannan abubuwa. Sannan a baya, duk da idan na zo ba na manta ba ne saboda lokaci da na riƙa taƙaice maka. To waɗannan su ne ummul haba'is. Da ita wannan gwamnatin ta zo sai take kallon to ya kamata a zo kowane ɓangare su 'yan sa kan a kira su, su ma waɗancan da suke kai hari a kira su, a ji kowanne wa menene matsalar shi da za a iya magance ta. To aka zo ake ta wannan zaman sulhu. Zaman sulhu rana guda ba zai iya karewa ba, kuma dole sai ka san matsalar na Zamfara ba irin na Boko Haram ba ne ba, ka san wanda kake faɗa da shi, ka san kai tsaye wanda za ka iya
tunkara.
A kai. To waɗannan su ne kaji ummuna ba isun har kawo yanzu, saboda jama'a ku sani babu lokaci ne da tiryan tiryan tun kowane hari da aka kawo har kawo harin da aka kai jiya na Ruwan Kura da kuma sace ɗalibai da aka yi na shekaran jiya, za a kawo shi gaba
gaba ɗaya, saboda yanayin lokaci za mu kalli musamman ɗaya ɓangaren wanda zai zama ɓangarori guda biyu na ƙarshe. Amma kafin sannan, shirin Hantsi ke zo muku kai tsaye daga nan farin cikin al'ummar Rahama Talabishin, inda muke tattauna tare da ɗan jarida kuma mai bin kwakwafi musamman kan abin da ya danganci masu.